الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب الله العالمين العبد المعيد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد أبو القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في أرضه أرواحنا لها فداء. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa cewa daga Birnin Kudu ne, lokacin da aka yi mun magana maulidin, sai na ce musu akwai wasu maulidan. To daga ranar Asabar waccan, shi wanda ya mun magana bai kuma mun magana ba, kuma wani daga nan Potiskum ba wanda ya tuntuɓe ni. To sai na amsa wa 'yan Birnin Kudu. Jiya ma da safe ina shirye-shiryen zan tafi Birnin Kudu, sai kuma aka kira ni daga nan. Sai na ce to ai ni Birnin Kudu zan tafi, na ɗauka ma kun samu wata ne. Sai sista take gaya min cewa ai lallai su ni ɗin ce dai ba a samu wata ba. Sai na ce to in na je zan tambaye su. To sai suka gaya min cewa na hau mota daga can na zo Shuwarin, in na zo Shuwarin zan samu motar Potiskum. To haka aka yi. To sha'anin mota yanzu ba za su taho ba sai an cika, kuma an sauka ga sauke kaya. Sai kawai na zo ne saboda harkar Sayyida ne, harkar Sayyida Zahra, mutum ba zai ce ko ya gaji ko ba zai iya yi ba. Kuma kamar yadda muka sani cewa nuna wa Sayyida Zahra ƙauna girmamawa ne ga manzo mai tsira da aminci. Kuma kamar yadda muka san cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce mace wadda Allah ta'ala ya rarrashi manzo mai tsira da aminci da ita. Kuma mun san kafin a same ta sai da Allah ta'ala ya yi wa manzo shimfiɗa ta musamman. Allah ta'ala ya yi mata tarba ta musamman. Allah ya ƙara wa manzo tsarki akan tsarki, ya ƙara masa daraja akan daraja, ya ƙara masa ƙima akan ƙima. Kamar yadda muka sani cewa Allah ya umarci manzo da ya keɓe daga iyalansa kwana 40. Wasu malaman suka ce darare 40. Lokacin da manzo ya cika kwana 39, saura kwana ɗaya kenan, Allah ta'ala sai ya aiko mala'ika Jibril da Israfil da Mika'il. Mala'ika Jibril yana ɗauke da wani abinci na musamman ba irin wanda manzo ya ci a kwana 39 ba. Wannan wani special ne. Mala'ika Israfil yana ɗauke da ruwa, mala'ika Mika'il yana riƙe da hankici da manzo zai goge hannunsa masu albarka. Lokacin da suka zo, mala'ika Jibrilu ya gaya manzo cewa Allah ya umarce ka cinye duka wannan kayan marmarin, tunda furut ne, ka cinye su duka, kuma ruwan ma ka sha duka. Manzo ya cinye wannan furut, ya sha ruwa gaba ɗaya. Mala'ika Mika'il ya sa hankici ya goge wa manzo hannayensa masu albarka. Sayyida Khadija, lokacin da manzo ya gaya mata cewa zai yi halwa ta kwana 40, Sayyida Khadija ta ji ba daɗi saboda ƙaunar da take yi wa manzo, kuma manzo mai tsira da aminci ya yi kewarta saboda ƙaunar da yake wa Sayyida Khadija. To lokacin da manzo ya ci wannan kayan marmari na musamman, sai mala'ika Jibril ya ce mishi, ka koma wajen Khadija, Fatima za ta samu a yau. Manzo mai tsira da aminci ya koma wajen Sayyida Khadija, daga nan aka samu cikin Fatima. Kamar yadda muka sani, haihuwarta ta zamo ta musamman, girmanta ya zo na musamman. Sai zamanto ta yi girma ba irin girman da aka saba ba. Sayyida Fatima, Allah ta'ala ya ba ta tarbiyya akhlaqiya, ta samu sakafatul diniya, wanda malamai suka ce tarihi bai faɗi wata mata wadda ta samu sakafa diniya irin Sayyida Zahra ba, salamun lahi alaiha. Allah ta'ala ya ba ta Al'aqalil kamil, tana ƙarama Allah ta'ala ya ba ta cikakken hankali, hankalin manya. Ga ta tana da ƙarancin shekaru, amma hankalinta na manya ne. Kuma Allah ta'ala sai ya ba ta azihina doka, sai ya ba ta kaifin ƙwaƙwalwa, wazzaka'ul ladhi la yusab, sai Allah ya ba ta fasaha da hazaƙa da basira wanda ba shi da makamanci. Har malamai suna cewa fasaharta da basirarta ya zamo fauƙal ma'alum, wato fauƙal al'ada, abinda ba a saba ba. Shi yasa duk sanda Sayyida Zahara za ta yi jawabi, ashhar min ashabin nabi su ne suke zuwa su saurare ta. Wannan ba zai zamo baƙon abu ba, tunda a wannan zamanin ma za mu ga waɗanda ba musulmi ba, Allah ta'ala yana ba su hikima da basira. Kamar wani malamin yana gaya mana, ɗaya daga cikin philosophers na wannan zamanin wanda ake cewa Noam Chomsky. Shi Noam Chomsky idan zai yi lacca a wata jami'a, to ana fara sai da tiket wata 6 kafin ya yi lacca ɗin. Saboda to wannan tiket ɗin zai ƙare ne na shiga hall ɗin da zai ba da lacca. Kuma kar a ɗauka cewa irin ya a yi wannan su suke zuwa su saurare shi, a'a, manya-manyan philosophers na duniya su suke zuwa suke saurararsa. Har ma malamin namu yake ta ya ɗan rankwafa haka saboda tsabar research, amma haka Allah ya ba shi fasaha da basira da ake kwaɗayin a je a ji wani abu daga gare shi. Wata 6 kafin ya lacca, tiket ya ƙare. To za mu ga cewa ita Sayyida Zahara, ita da Allah ya ba ta hikima da basira ko al'ada, to ai ita dole ma a je a saurare ta. Kuma duk da cewa ita Sayyida Zahara bata halarci makaranta ba, wato ita Sayyida Zahara ba za a iya cewa ga wata kulliya da ta fito ba, wato kulliya kamar faculty. To ita babu wata kulliya da za a ce Sayyida Zahara ta fito daga ciki, amma Sayyida ta fito daga kulliyatul wahyi war risala. Ita kulliyar da ta fito kenan. Don haka malaminta na farko shine manzo mai tsira da aminci, ya shayar da ita ilimi, ta sha ta ƙoshi. Kuma sai ta zo ta auri babul ilmi, Imam Ali. To wannan aure da ta auri Imam Ali babul ilmi, Sayyida Zahara sai ta ƙara faɗaɗa iliminta. To za mu ga cewa wannan babbar baiwa Allah Sayyida Zahara salamullahi alaiha, kamar yadda sahabin manzo mai tsira da aminci mai daraja Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya kawo hadisi daga ziyaratul jami'a, za mu ga inda yake cewa manzo mai tsira da aminci ya ce Sayyida Zahara ita ce bahajatul qalbi, Imam Hassan da Husaini sanyin ido. Ita Sayyida ita ce farin cikin manzo, Imam Hassan da Husaini sanyin idonsa, Imam Ali nutsuwar zuciyarsa. Sayyida Zahara salamullahi alaiha, sai mu ga cewa a cikin ziyararta akwai inda ake cewa assalamu alaiki ayyatuhal muhaddasatu alima. Ayatullahi Shirazi quddisa sirru ya ce abinda wannan kalma take nufi na ayyatuhal muhaddasatu alima, yana nufin Sayyida Zahara malama ce mai ilimi ce bil ilmul ladunni, ilimi na duniya da lahira Allah ta'ala ya bata. To a matsayinta na alima, Sayyida Zahara ta ƙyale mu haka? A'a, bata ƙyale mu haka ba. Sai ta koya mana wasu abubuwa. Za mu ga cewa Sayyida Zahara idan muka shiga gidan aurenta, za mu ga ta koya mana inda ake good relationship, kyakkyawar mu'amala ko kuma kyakkyawan dangantaka tsakanin miji da mata. Za mu ga irin zaman da suka yi da Imam Ali, wanda Sayyida Zahara ta nuna mana cewa ma'anar aure shine sanya sa'ada tsakanin miji da mata. Ma'anar aure shine mace ta zamo nutsuwa a gurin mijinta. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce litaskunu ilaiha, domin Ku samu nutsuwa, maza ku samu nutsuwa da mace. Sai ya zamanto ita mace nutsuwan namiji ce, nutsuwarsa ce a tattalin arziki, nutsuwarsa ce a tarbiyya, nutsuwan namiji ce a neman halal. Sayyida Zahara zaman da suka yi da Imam Ali sai ta koya mana haka, sai muka ga kyakkyawan mu'amala, kyakkyawar dangantaka da girmamawa tsakaninsu, kamar yadda ita ba ta faɗa sunansa sai dai ta ce Abul Hassan ko ta ce Amirul Mu'minin, shi kuma ya ce mata Bintu Rasulillah. Haka Sayyida Zahara ta nuna mana irin wannan kyakkyawar mu'amala tsakanin miji da mata. Don haka a wannan lokaci na maulidan Sayyida Zahara zan yi kira gare mu mazanmu da matanmu akan cewa mu gyara zamantakewar aurenmu, mu ji tsoron Allah. Ya ku maza, Allah ta'ala ya sanya mawadda da rahama tsakanin ma'aurata. Ita mace ita ake tunanin mawadda daga gare ta, ku kuma maza ana tunanin rahama daga gare ku. Rahama siffa Allah ce, amma Allah ya girmama ku maza ya ara muku, ana tunanin za a samu rahama a wajen ku. Sannan kuma za mu ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta koya mana yadda ake ɗamfara da iyaye, ta koya mana yadda ake mu'amalantar iyaye, ta koya mana ashe iyaye makale musu ake, iyaye matsarsa ake, iyaye roƙasa musu ake, iyaye durƙusa musu ake. Yadda Allah ta'ala ya ga dama, ba wanda a cikinmu zai ce shi ya zaɓi iyaye. Allah ne ya ga dama ya zaɓi iyaye ce su za su haifi wane da wane. To da Allah ya ga dama sai ya ɗauko albarka sai ya sa a jikinsu. Babu wanda zai samu sai wanda ya bi su da kyautatawa. Sayyida Zahara ta maƙale wa manzo, ta ɗamfari da shi har sai da ya zamo ya ambace ta da Ummu Abiha. Malamai sun ce idan fa zama za a yi a warware wannan magana ta Ummu Abiha, to lallai za a kwana a wuni ba a gama bayani akan abin da ake nufi da Ummu Abiha ba. To don haka za mu ga cewa waɗanda Allah ya azarta suke da iyaye suke da rai, to wata dama ce Allah ya bayar na a daɗa makale musu, a daɗa ɗanfare musu, saboda albarka tana jikinsu, sai an bi su za a samu. Sannan Sayyida Zahara salamullahi alaiha ta nuna mana, ta yi amfani da ilimi wajen tarbiyyantar da 'ya'yanta. Yadda za mu ga duk irin abin da ya faru a Karbala, amma Sayyida Zainabul Kubra ba ta zama mutahayyira ba. Menene mutahayyira? Irin wannan mutumin da zai yi out of control idan wani abu na rashin daɗi ya same shi. Sai muka ga Sayyida Zainab tana nan da nutsuwarta lokacin da aka zo fadar Ibn Ziyad, shine a lokacin shine gwamnan Kufa, sai yake cewa da Sayyida Zainab, har ra'aiti sun Allahi aqiqi, shin kin ga yadda Allah ya yi da ɗan uwanki? Ya ne wa Sayyida Zainab izgili. Sai Sayyida Zainab ta ce, wallahi ma ra'aitu illa jamila, babu abin da na gani muka gani sai abu mai kyau. Waye ya sa Sayyida Zainab ta samu wannan ƙarfin hali? Mamanta Sayyida Zahara. Don haka ina kira da ƴan uwa mata, ƴan uwana mata, za mu ga cewa tarbiyya kashi 100 to kashi 80 daga uwa ne. Duk wata nagarta da namiji zai samu, duk wani quality da namiji zai samu, to a bayansa akwai mace. Duk ɗan da aka ga ya zama nagartacce, ya zama mai tarbiyya, to wanda za a fara yabawa shine mahaifiya, saboda ita ce take da 80% na tarbiyyarsa da gudunmawarta. Za mu ga cewa duk yaron da maman shi take harka, take gwagwarmaya, za a ga ya fi tasowa da son harka da tarbiyyar harka. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yaron kuma da za a ga maman shi bata damu da harka ba, za a ga shi ma yana baya baya da harka saboda ɗaukwaruwar ɗa da mahaifi. Da haka kuma sai mu ga cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta koya mana yadda ake neman ilimi.
Domin ita ce ma ta rawaito hadisin da rabin ilimi. To kuma gashi can Ayatul Lahi Shirazi ya gaya mana cewa alima ce bil ilmul ladunni. Ilimi na duniya da lahira. Da haka babu wata hujja a wajenmu da za mu zauna mu sake mu ce mu ba za mu je makaranta ba, ba za mu nemi ilimi kowane iri ba. Har nake ba da shawara a zagayen maulidi da aka yi a harkokin da'irar Kano da kewaye, sai na ce ni da wata ce ni zan iya ba da shawara, sai in ce ya kamata a ce a kowace halka a samu ƙwararan sistoci masu ilimi ladunni, ƙwarara aƙalla a kowace halka a samu mutum 10 inda zai yi, waɗanda kawai su aikinsu shine zuwa su nemi ilimi kowanne. Sannan kuma za mu ga cewa Sayyida Zahara ta koya mana yadda ake neman kuɗi. Misali, gonar da manzo ya bata fadar, malaman tarihi sun ce kafin a ƙwace akwai ma'aikata fiye da 1000 a gona, tsakanin masu nomawa da masu girbewa. Sayyida Zahara ta rage talauci, ta samar da aikin yi, sannan kuma daga cikin wannan amfanin gonar take ba wa mabukata. Mabukatan nan kuwa sun haɗa da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Don haka yana da kyau, kuma dama ai za mu ga kyan ɗako. To ita Sayyida Zahara, ita da take ƴar attajira, Sayyida Khadija da a wannan zamanin aka yi ta, ai sai dai a rinka haɗa ta da manya-manyan attajirai. To Sayyida Zahara ai za mu ga bata tsinta a karɓa. Don haka mu ma babu wata hujja da wata sista za ta riƙe hannu ta zauna ta ce ita wai ba za ta nemi kuɗi ba. Lallai lallai yana da kyau a ce sistoci mu faɗaɗa tunaninmu, da masu burazin da matan shahidai da waɗanda mazajensu suka mutu. Lallai a faɗa tunani, a san hanyar da za a bi mace ya zamo tana da wata hanyar da wani abu zai dinga shigowa gare ta. Akwai ƙananan sana'o'i na cikin gida wanda mace za ta iya yi ta samu wani abu, kamar ɗinki, sai da irin su fiyo wata, hulunan sanyi, yanzu ana sanyi, kitso, ƙunshi da sauransu. Duk mace za ta iya yi na cikin gida ta ba da gudunmawa, domin ana nuna mana muhimmancin kar mu zauna haka. Sannan za mu ga cewa Sayyida Zahara salamullahi alaiha ta nuna mana yadda ake mu'amala, saboda za mu ga waɗanda ta yi mu'amala da su irin su Fidda, irin su Ummu Aiman, matar Zaid bin Harisa, lokacin da ya shahada manzo ya ce ta je ta rinka taimaka Sayyida Zahara. Sayyida Zahara ta yi mu'amala da su ba wai a mu'amala wai masu yi mata hidima ba, a'a, sai ta yi mu'amala da su a matsayin ɗan uwa, ta mu'amalance su a matsayin su ɗan uwanta ne. Saboda haka za mu ga cewa Sayyida Zahara tana da asrar, tana da asrar min asrarin layi. Shi isa ma a cikin tawassuli ake cewa wasirul mustawda'u fiha. Amma mutum baya gane sirrinta sai idan ya matse ta. Kamar yadda mutum ya ɗauki Sayyida Zahara, to irin yadda zai gane sirrin da take da shi. Akwai wani lokaci da a cikin zagayen maulidi nan da ake, zan tafi wani waje, na fito, har na fito sai na koma, har na sako ƙafata a falo sai na koma, sai na ɗaga hannu sai na ce, ya Allah, ka sani ina da buƙatu na gida da na waje, ina tawassuli da Sayyida Fatima, ‘yar manzanka, tsokar manzanka, bahajatu kalbi manzanka, ka biya mun wannan buƙata. Wallahi da na fita na tafi inda na je, inda na je ba su san ma ina da wata buƙata ba, na je na yi harkokina na, amma ban dawo gidan ba sai da na dawo da abin da zan yi buƙatar na gidan da na waje. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Ya yi tawassuli da ita, ya yi tawassuli da ita, ya kamun kafa da ita. Shi yasa lokacin da aka yi mata abin da aka yi mata, aka yi mata ta'addanci, shi babban da yake ya san wace ce ita, sai da ta ce musu ina fushi da ku, kuma sai na kai ƙarar wajen babana. Ya razana, hankalinsa ya tashi, ya ce a'udhu billahi bi ghadabi Fatima, a'udhu billahi bi ghadabi Fatima, saboda ya san halaka ta zo. Sai ɗayan ya ce mishi ba komai, mace ce fa. Haka da Allah ya raba mu da mugun abu duniya da lahira. Za mu ga cewa Sayyida Zahra salamun lahi alaiha, kamar yadda muka faɗa muka ce ita asrar ce min asrarin lahi, tana da sirrika, tana da abubuwa da dama wanda za mu ga duk wanda ya haifi ya mace sai ya ji yana son wannan ya macen. To yana son ya macen ne albarkacin Sayyida Zahra, saboda kafin a haife ta manzo ya farin ciki da haihuwarta, haihuwar ya mace bakin ciki ne. Kuma kamar yadda muka sani ana faɗa a tarihi ana binne 'ya'ya mata ne da ransu kafin a haifi Sayyida Zahra. Don haka duk wani uba da yake jin yana son ƴarsa mace, to yana son ta ne albarkar Sayyida Zahra. Wannan ƴa mace ta samu albarkar Sayyida Zahra, har ma kuma sai Allah ya yi wa iyaye ta goma shi. Duk wanda ya haifi 'ya'ya mata uku a jere, ya musu tarbiyya, ya ba su ilimi da tarbiyya, ya aurar da su, to sakamakonsa aljanna. Sai wani ya tambayi manzo ya ce ko guda biyu ne? Sai manzo ya ce ko guda biyu ne. Sai wani ya kuma tambaya ya ce ko guda ɗaya ce? Sai manzo ya ce ko guda ɗaya ce. Duk wannan albarka ne na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha za mu ga cewa kamar yadda na kawo cewa ita wanda ta yi mu'amala da su, waɗanda suka jibance ta, ba wai ta yi mu'amala da su ne a matsayin masu hidima ba, a'a ta yi mu'amala da su a matsayin ɗan uwa. Saboda haka mu ma duk waɗanda Allah ta'ala ya haɗa mu da su mu'amala ne, ɗan uwantaka ne, to yana da kyau a ce mun mu'amalance su da kyakkyawan mu'amala. Sannan kuma za mu ga cewa shi abin da zai mana jagora a wannan rayuwa shine ilimi. Wannan ilimi kuwa kamar yadda na faɗa cewa ilimi ne na duniya da lahira. Kamar yadda malamai suka kawo cewa abubuwa guda uku za su keta hijabai har sai sun je gaban zatin Allah. Na ɗaya, ƙarar alƙalamin malamai. Na biyu, takun sawun mujahidai. Na uku, sautin mata masu kame kansu. Allah ya sa mu a cikinsu. Don haka za mu ga cewa lallai ilimi ba ƙaramar falala ce da shi ba, ba ƙaramar martaba ba ce da shi, kuma shi ne yake raye zukata. Idan babu ilimi, rayuwa ba za ta yiwu ba, zukata ba za su rayu ba. Saboda haka lallai ya zama wajibi a wajenmu, mazanmu da matanmu, mu tashi mu nemi ilimi. Sannan mu yi wa kanmu hisabi cewa wani sahabi na manzo mai tsira da aminci ya aiki matarsa wajen Sayyida Zahra, ya ce izhabi ila Fatima, je ki wajen Fatima, zan aike ki wajen Fatima, ki tambaye ta ki ce shi ina cikin ƴan shi'ar su. Da ta je wajen Sayyida ta gaya mata, sai ta ce ki koma ki ce masa idan yana aikata duk abin da muka umarce shi to yana cikin ƴan shi'anmu, idan kuma baya aikata abin da muka umarce shi to baya cikin ƴan shi'anmu. To dan Allah mu yi wa kanmu hisabi. Shin mu duk abin da aka kawo a shi'anci na kyawawan ɗabi'u muna aikatawa a matsayinmu na 'yan shi'a?
Sai fa mun yi wannan sannan za mu zama 'yan Shi'a. Akwai wani yaro da muke tare da maman shi, ƙawata ce, kafin su tsaye mun da Facebook sai na gan shi yana ta tallan Tinubu. Sai na ce da maman shi, yanzu wance tsakaninki da Allah, wane ne zai koma ya rasa abin da zai dinga talla a Facebook sai tallan Tinubu? Ɗan da aka haife shi a cikin addini, a cikin gwagwarmayar addini, yau shi ne yake tallan Tinubu. Sai ta ce mun, wallahi matsala aka samu. Zai yi kasuwanci ne, dama baban shi ya mutu, sai aka sai da filinsa. Da aka sai da filinsa sai aka ba wani ɗan uwa kuɗin ya juya, idan ya juya sai a bashi. To ɗan uwan sai ya cinye kuɗin sama da 300,000. Ta ce mun an yi, an yi, an yi ɗan uwan ya ba da kuɗin, ya ƙi. Sai yaron ya rasa abin yi. Sai ga 'yan siyasa suna raba kuɗi, sai ya shiga cikinsu. Har ya zama babban mai taimaka wa Tinubu. To yanzu dan Allah shi yanzu wannan ɗan uwan, har ta ce mun ta kira ɗan uwan, ta ce ka sani cewa wannan kuɗin da ka hana ya sa wane ya je ya shiga cikin 'yan siyasa. Kana da contribution a duk abin da ya yi, kana da gudunmawa, saboda kai ka sa shi, da ka ba shi kuɗinsa ba zai je wajensu ba. To ‘yan uwa, ba wai duk shekara mu zo mu taru a gaya mana tarihin Sayyida Zahara salamullahi alaiha, mazanmu da matanmu mu tashi mu karkaɗe jikinmu mu je mu ci gaba da yin rayuwarmu yadda muka ga dama. Idan muka muna duba rayuwarmu tsakaninmu da Allah, za mu ga cewa kafin ai waƙi'a, dan Allah zan tambaye mu, kafin ai waƙi'a, tarbiyyarmu da akhlaq ɗinmu da riƙon addininmu da tarbiyyar yaranmu da wancan lokacin da yanzu, wanne ne ya fi? Dan Allah tambayar mu ne, wanne ne ya fi? To ci gaba muka yi ko ci baya? To me yasa? Idan muna cewa to sai jagora ya zo ya shiga gidajenmu sannan za mu gyara mu'amalanmu tsakaninmu da abokan zamanmu, ko kuwa sai jagora ya zo ya bi gidajenmu sannan za mu gyara tarbiyyar 'ya'yanmu? Ba zai yiwu ba. Kamar iyaye ne. Yanzu ni iyayena duka sun mutu, duk sun mutu. Wata ƙanwata tana ce idan na je gidanta muna magana, sai ta ce da ni, mama, na ce na, sai ta ce mu mana ba mu da uwa da uba, duniya ta ba mu fili. Wai wanda ba shi da uwa da uba, duniya ta ba shi fili ya yi abin da ya ga dama. Sai na ce to mu kuma sun tarbiyyance mu akan addini, sun mana tarbiyya, sun yi iya abin da za su yi na su sa mu a makaranta. Mu kuma bayan sun rasu ba za mu ci amanarsu ba. Kun muka lalace, ai mun ci amanarsu. Su kuma iyaye ko sun mutu suna da haƙƙi a kan ɗa. Don haka jagororinmu, jagora yana da haƙƙi a kanmu. Shekararsa nawa yana ba mu tarbiyya? Malamanmu shekararsu nawa a ta'alimomi da makarantu suna ba mu tarbiyya? Wallahi mafi yawan lokaci idan zan yi abu, idan na tuna, in na tuno da Sheikh Turi da maganganunsa da ayyukansa, sai in ji ba zan iya yin wani abu ba. Saboda irin abubuwan da ya dinga faɗa mana ya sa mu da yawa daga cikinmu ya sa muka koma makaranta. Ya dinga nuna mana abubuwan da zai kusanta mu da Allah da wanda zai nisanta mu da Allah. Yanzu don wata jarabawa ta zo baya cikin mu sai mu lalace. Shin ya riƙe mu kusan da mu da 'ya'yansa abu ɗaya. Duk abin da zai gaya wa 'ya'yansa wanda zai zama alheri a gare su duniya da lahira ya gaya mana. Bayan baya sai mu lalace, sai mu zubar da tarbiyya. To yawancinmu mu yanzu ko wata sakafa ce ko wani boko ne, ni fa har yau zuciyata ta ƙi yarda da wannan bokon.
Ni wannan sakafar har yau zuciyata ta ƙi karɓa da ita, wai a ce ƴaƴanmu a yanzu wai saboda tsabar boko, wai ƴaƴan ma har kunya suke ji ma a ce iyayensu ƴan Shi'a ne. Duk wanda ya je gidajen biki na ƴan uwa zai ga yadda ƴaƴanmu suke su yi kwalliya irin ta amare, irin wanda ake shafa wannan eyelash, mascara, waye waye. Ko a wasu wuraren ma wai saboda tsabar wayewa wai har DJ ake kira. To shi dama Allah idan yawa mutum ni'ima, idan ya butulce, to idan ya tashi zai lalace, sai ya lalace wadda ta fi wanda shi bai taɓa sanin addini ba. Don haka ‘yan uwa, mazanmu da matanmu, mu ji tsoron Allah. Allah ba abokin wasanmu ba ne. Jagora ba abokin wasanmu ba ne. Imamai ahlul baiti da muke riko da su ba abokan wasanmu ba ne. Yanzu na gaya mana cewa wannan sahabi ya aiki matarsa, ki je ki tambayo Sayyida Fatima, ina cikin ƴan shi'arsu ko ba na ciki? Ta ce ki je ki gaya masa in yana yin duk abin da muka umarce shi yana cikin ƴan Shi'a, in baya yi baya cikin ƴan Shi'a. Kar mu yaudari kawukanmu, tunda ita mutuwa ba notice ake bayarwa ba, ko kowa kawai sai dai ya ji an kifa mata tukunya. Saboda haka mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara mu'amalanmu, mu gyara zamantakewanmu na aure da ya lalace, yadda gidajenmu suka zama, muka zamo mu mata ba mu damu da haƙƙin mazajenmu ba. Muna ganin mun kai wata wayewa, mun kai wata mustawa na ba za mu girmama mazanmu ba, ba za mu mutunta su ba, ba za mu darajanta su ba. Su ma kuma suka ga cewa ba za su kimanta mu ba, ba za su darajanta mu ba. Idan mun girma mun yi shekaru mun kusa dosar 50, suna tunanin ƴar ƙaramar yarinya, ƴar matashiya matashiya. To don haka irin wannan lokuta lokaci ne na mu tunatar da juna. Malama Maimuna, Allah ya ƙara mata lafiya, ta ce mu duk ranar Juma'a sai an yi farin ciki a gidan Sheikh Turi. Duk ranar Juma'a bayan an yi sallar asuba, gari ya waye an karya, zai ɗauko kuɗi ya bata, ya ce malama ga goron Juma'a a sa kati. Yaran ma duk ya bi su ya ba su, ya ce gashi nan goron Juma'a ne, ku sa kati. ‘Yan uwa, musamman burazu, ina so ku gane sirrin da yake cikin addu'ar iyali. Akwai wani sirri mai girma a cikin addu'ar iyali. Duk da yanzu muna cikin tsanani, wallahi ina ganin da 1,000, da 1,000 za ka iya saka farin ciki a zuciyar iyalanka. Yanzu garin da na baro sai suke gaya mun cewa wai wasu sistoci ba sa zuwa makaranta, ba sa zuwa ta'alim. Sai na ce mu ma mun yi zama a halkanmu, aka gano cewa a halkanmu muna da sistoci sama da 100, amma waɗanda suke zuwa ta'alim ake program da su ba su fi mutum 30 ba. Sai aka tara mu aka ce wai ana za a yi a haɓaka sistoci su dawo da son harka su dinga zuwa program. Sai na ce ina da shawara. Sai aka ce me shawara ta? Sai na ce dama mu muna ta'alim ne ranar Laraba. Sai na ce buraza duk ranar Laraba ya ɗauko 500, 500 kawai, sai ya ce sista yau ta'alim ko? To ga 500 a je ta'alim. Dan Allah sistoci za ta ko ba za ta ba? Wata mata ce mun har da shi za ta shiga, da ce in duk Laraba za a ba ta 500, to za ta shiga da shi. To da 1,000 buraza, da 1,000 in kana da yara, misali yara huɗu ne ga mamansu, to wannan 1,000 500 500 sau biyu, sista ga goron Juma'a a sa kati, yara ma ga goron Juma'a a sa kati. Duk wanda ya karɓa za su ce Allah ya saka da alkhairi. Addu'ar iyalai tana da sirri daban take. Haka ma kuma addu'ar miji a gun matarsa. In miji yana yawan cewa da matarsa Allah ya miki albarka, to kamar mahaifi ne yake faɗa, shi ma yana da sirri. Don haka Yana da kyau.